Ministan cikin gida General Mohamed Tumba ya nuna farin cikin shi da jin daɗi akan sababbin kayayyaki na aikin Forces de Défense de Sécurité na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda aka samar a yau, wanda aka bayyana ma manema labarai su a babban birni wato Niamey. Daga bisani kuma za ku ji abin da yake wakana da kuma irin mutanen da aka kama a jihar Tawa a garin Abalak. Wato wasu ɓarayin daji ko kuma wasu 'yan ta'adda masu ƙoƙarin tada hargitsi wanda suka fito daga ƙasashen waje. Mu dawo batunmu na yanzu. Wasu sababbin motoci na musamman wanda za su amfani jami'an tsaronmu na ƙasar Jamhuriyar Nijar a wajen abubuwan da ya shafi harkokin tsaro, kama daga motoci na sufuri kamar yadda shugaba wato ministan cikin gida General Muhammad Tumba ya bayyana. Haka zalika shugaban runduna na Garde Nationale shi ma ya bayyana nashi irin jin daɗin da kuma ziyara ta musamman da ya kai a sansani ko kuma sto wanda ake killace sababbin kayayyaki na ma'aikata da kuma kayayyakin motoci wanda ake aiki da su. Ya ziyarci wuri ko kuma an kawo sababbin kayayyaki kama daga tayoyi da kuma baturori da mai wato na juye vidange wanda motoci da babura na jami'an tsaro suke aiki da su, wanda aka kawo su babban store inda a halin yanzu za a iya cewa an cika store nat da kayayyaki wanda jami'an tsaro za su yi aiki da su. Haka zalika sababbin motoci wanda jami'an tsaron za su yi amfani da su, su ne aka bayyana ma manema labarai. Jami'an tsaro da al'ummar gari sun bayyana nasu irin jin daɗi. Haka zalika shugaban rundunar jami'an tsaro wato Police National shi ma ya kai tashi ziyara, inda ya kai ziyara wajen sababbin kayayyakin aiki kama daga kask, hula, riga wato ƙananan riguna, jile da dai wasu abubuwa kamar takalma da dai sauransu wanda aka sayo ma ko kuma aka kawo ma jami'an tsaron domin a ƙarfafa su da kuma inganta kayayyakinsu domin samar da ingantaccen aiki a cikin jihar wato Niamey da ma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Wannan babban abin farin ciki ne kamar yadda aka bayyana ma manema labarai. Alhamdulillahi, maza da mata kowanne sun samu nasu kayayyakin aikin, sai dai mu ce muna fata Allah ya sanya kayayyakin su isa ga hannuwa da ya dace, wato su je hannun jami'an tsaro wanda suke amfani da su domin kare ƙasar mu da rayukan ƙasar mu. Idan muka kewaya ko kuma muka leƙa kan batun mu na biyu, inda za mu duba da yanda jami'an tsaro na jihar wato Tawa suka yi nasarar kama wasu ɓata gari wanda suka fito daga makociyar ƙasa inda suka bazama cikin ƙasar, wanda a 'yan kwanakin da suka gabata sun kai wani hari ko kuma sun farmaki wata motar ma'aikata a jihar Tawa, wato a jihar Maradi, inda daga bisani kuma lokacin da suka yi ɗauki wato ma'aikata suka nuna musu ba za ta saɓu ba, suka gudu suka faɗa cikin jihar wato jihar Tawa, inda daga nan ne jami'an tsaro suka kama su kuma aka bayyana ma duniya su kamar yadda za ku gani a cikin wannan faifan bidiyon, kamar yadda kafar yaɗa labarai ORTN ta watsa ma duniya. Wato gubernar da kuma shugaba na jihar Tawa sun ziyarci wannan gari na Abalak inda suka kai wato inda suka jinjina ma jami'an tsaron da suka yi ruwa suka yi tsaki akan ganin kama wannan mutane. Kamar da yadda kuke gani, barayi ne ko kuma 'yan fashin daji, idan kuma an kira su da 'yan ta'adda ma ba laifi ba ne ba, wanda dimban al'umma na jihar Tawa da kuma garin Abalak su ne suka yi cincirando inda suka zo suka gane ma idan su yanda matasan jami'an tsaro namu na ƙasar Nijar suka kama wannan ɓata garin, wato wanda suka yi ƙoƙarin satar mota da kuma ƙoƙarin tada hargitsi a cikin jihar mu wato a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro ne, guard police da kuma gendarme har ma da sojoji, su ne suka yi aiki na bai ɗaya wato lokacin da suka samu rahoto akan shigar wannan ɓata gari cikin jihar su, inda suka tabbatar da cewa wannan ɓata garin babu yanda za a yi su sha, inda aka yi aiki da ƙwararru. Haka zalika an kama su da wannan motar da kuke gani wato Land Cruiser kamar yadda kuke gani Toyota. Baya da haka kuma an kama su da kayayyaki daban-daban kama daga salula da kayayyakin sayar da wato isar da sako da kuma alburusai da bindigu daban-daban. Haka zalika an kama su da mai a cikin wannan motai. Kamar da yadda kuka sani wato ko kuma kamar yadda kuka ji, wannan matasa guda huɗu sun fito daga ƙasar Algeria ne. Kamar yadda za ku gani, akwai kuɗaɗe na dinar a tattare da su wanda daga ƙasar Algeria suka fito, ba 'yan ƙasa ba ne ba, inda kuma aka yi nasarar kama su. Haka zalika an bayyana ko kuma an bincike su bincike na musamman. Wato shugaban runduna ko kuma Amadu Prefe na Abalak ya ce wannan babban abin farin ciki ne, musamman ma da yadda jami'an tsaro suka samar da wannan sakamako suka kuma kama su lami lafiya ba tare da wata fitina ba. Baya da haka kuma an yi farin cikin kama su domin masu laifi ne wanda suka aikata babban laifi a jihar Maradi. Daga bisani kuma suka zo nan jihar ta Tawa inda suke ƙoƙarin tsirewa ko kuma suke ƙoƙarin komawa inda suka fito.
Saboda sun ga abin da suke ƙoƙarin yi ba zai samu ba, ko kuma satar da suka ƙoƙarin yi, kamar yadda suka bayyana, satar mota da suka zo yi, sun ga ba za ta yi ba. Haka zalika wani farar hula wanda yana daga cikin masu yaɗa labarai wanda suka shafi na garin Abalak ya ce ba za ta saɓa ba, wato an yi mami da sata, bai yiwuwa wasu su shigo daga wata ƙasa su ringa zuwa suna yi mu abin da bai kamata ba, kuma jami'an tsaron mu sun nuna ƙwarewarsu akan abin da ya shafi samar da tsaro. Baya da haka kuma gwamna ko kuma gubernar na jihar, wato na jihar Tawa gabaki ɗaya, shi ma ya samu halartar wannan sansani ko kuma wannan hili inda aka gabatar da wannan mutanen. Majar Umaru Tawai Colonel shi kuma ya ce wallahi wannan abu ne wanda babu irin kalaman da zai iya bayyana su, wato irin farin cikin da yake shi babu irin kalaman da za su iya bayyanawa, abu dai wanda ya sani. Ba shakka wannan matasan jami'an tsaro namu na ƙasar Nijar manyan abubuwan alfahari ne, kuma dole ne duk wani ɗan ƙasa ya yi alfahari da su, duba da yadda suke samar da sakamako bayan wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Babu abin da za a ce musu sai dai a jinjina musu, kuma da fatan za su ci gaba da ba da ƙwarewarsu da hazaƙarsu ta ƙololuwan matsayi akan samar da wannan abu. Baya da haka kuma shugabannin da suka jagoranci wannan bincike sun samu karramawa ta musamman daga shi gubernar Umar Tawaya Colonel kenan. Ya bayyana haka zalika ya bayyana irin jin daɗin su da kuma jinjina ma ga sauran al'umma. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muka fassara.